Da irin ƙoƙarin da jami'an tsaro ke yi na ganin sun daƙile yawan sare-sare da daba da ƙwace a cikin al'umma. Ana cewa baƙo ya tafi, amma ina, baƙon na nan a bayan gari bai tafi ba. Kamar yadda a ranar Lahadin da ta gabata rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano suka yi nasarar damƙe wasu matasa sama da 45 waɗanda suka shahara a ɓangaren sara suka da daba da kuma ƙwace a cikin al'umma. An damƙe wayannan 'yan matasan ne a filin Ma'aha da ke jihar Kano. Daga nan aka garzaya da su ofishin rundunar 'yan sandan Najeriya na jihar Kano. Ga kaɗan daga cikin yadda shirin Gari Ya Waye ya zanta da wayannan 'yan matasa.
Abdullahi Jibrin.
Shekarun ka nawa?
20.
A ina kake da zama?
A Lokon Tsamiya.
Da me da me kake sha?
Taba wiwi da ƙwaya da sigari.
Wace irin ƙwaya?
Exol. An gayyace mu biki ne, to mun zo ga gaba ɗaya ba mu ma san ana wasu abubuwan ba. Muna tsaye kawai sai ganin rundunar kuma muka tashi.
To a ina kuka taru? A filin Me kuke a wurin?
Wuju-wuju. Murna muke ta biki.
A ga ba mu labarin abubuwan da ake sha mana.
Taba muke sha.
To akwai masu makamai a wurin?
Ko akwai dai gaskiya ban sani ba.
A ina kake da zama?
Gwale.
Me kai aka kawo ka nan?
Muna wajen biki ne saboda yayanmu ne aka yi da ana ɗaura mai aure, muka je muka taru a cikin fili. Taba ake sha a ciki.
Idris Ibrahim Abubakar, Corporate Security, Kano State.
Shekarun ka nawa?
27.
A ina kake da zama?
A Ƙofar Na'isa. Ina shan sigari, ina shan wiwi.
A ina aka kamo ka?
A nan filin Waha inda muke yin aiki. Ɗaurin auren abokin aikin mu aka yi.
To me ya kawo wiwi kuma wurin?
To, masu sha ne, masu harkar ta su ne suka zo suke sha. Mu kuma sabga ta biki, wani ma in ka gayyato shi, wani ma in ma ba gayyato shi ba zai iya zuwa waje.
Sunana Maisaratu Salisu Yunus.
A wani unguwa kake?
A Gwale.
Me da me kake sha?
Ni ina shan sigari, ina shan wiwi, ina wannan kuma, ina ɗan shan wannan.
A ina aka kamo ka?
Maganin mura jefi jefi. A wajen wannan wallahi, wajen ɗaurin aure. Wallahi Allah.
To me ake a wurin?
To gaskiya dai sun dawo daga bikin ɗaurin aure dai ba mu samu ɗaurin aure. Aka ce mana duk gasu can dai wajen gun da suke aiki. Sai muka taho, na zo ma zan taho, sai muka haɗu da malami. Muka ƙarasa muka je.
To waye gayyaci mutane wurin nan ne gaba ɗaya?
Allah ya sanya alkhairi.
Waye gayyace ku?
Ba sani ba. Lalo. Ake Ake gaya mun wallahi.
Lalo, shi waye Lalo?
Lalo aiki suke a cikin aiki.
SP Abdullahi Kiyawa shine mai magana da yawun 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano, ya mana ƙarin bayani game da wayannan 'yan matasa da suka damƙe.
Wannan matasa, ko in ce mutane da kuke gani, da misalin ƙarfe 2 na rana mun sami kira na gaggawa akan cewa wasu gungun na 'yan daba sun taru a filin Mahaha, sun fito kan kwanar ɗisu suna yunƙurin ƙwace da yi wa mutane fashi. Wanda kuma daga rahotannin da muka samu akan cewa wani babban ɗan daba, wato mai suna Lalo, da ke zaune a wannan wuri, shine ya raba goron gayyata ya haɗo su wanda suna filin Mahaha kuma suka fito. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya tada 'yan sanda na Operation Puff Adder, wato na Kankace Kwabo, a ƙarƙashin jagorancin CSP Bashir Musa Gwadabe, OC Antidaba, tare da ba su umarnin lalle lalle a je a yi yunƙurin kamo su gaba ɗaya da suka fito suna aikata aikan nan. Wanda suka je wannan wuri aka yi tara-tara aka rufa su a wannan fili na Mahaha, aka kai ga nasarar kama waɗannan da kuke gani gaba ɗayansu su 45. An kama su wasu da makamai a hannunsu, ga sunan kala-kala, ga gora nan, ga sunan su fate-fate, su gatari, su almakashi, ga sunan dai da ƙwaya da kayan maye da madara ga ta nan, da sholisho da wannan kuma tabar wiwi. To alhamdulillahi, kama wannan da ko ga waɗannan mutane ba ƙaramin nasara ba ne, wanda ba dan al'umma sun kira mu ba, sun tare hanya ba, da ba za mu kai ga nasarar kama su ba. Yanzu dai ga su gaba ɗaya su 45, kuma kwamishinan 'yan sanda ya riga ya ba da umarni a kansu akan cewa a mai da su babban sashen bincike manyan laifuka da ke nan Bompai, wanda kuma da zarar an kammala bincike gaba ɗaya za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Saboda haka al'umma ana kula sosai da irin waɗannan ɓata gari wanda suke fitowa da ranar Allah su yi yunƙurin hana mutane kasuwancinsu da mu'amalarsu na yau da kullum.
To masu iya magana dai kan ce matasa su ne ƙashin bayan al'umma, in dai matasa suka gyaru ana sa ran al'umma sun gyaru. Da fatan dai matasan da ke aikata waɗannan mummunan aiki za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan